اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan hudubar tamu ta yau tana magana ne akan wato muhimmancin haɗin kan al'ummar musulmi a irin wannan yanayi da muke ciki. Kira ga al'ummar musulmi su farka daga baccin da suke yi mai tsawo, su daidaita sahunsu, su fuskanci bala'i da tashin hankalin da yake fuskantar su nan gaba kaɗan. In ba sun yi da gaske ba, za su zo su yi da nama da dana sani. Na gode wa Allah da ya umarni da haɗa sahun mu'minai masu imani, masu kaɗaita Allah. Allah ya yi umarni ku musulmi masu sallah ku haɗu, ku yi haƙuri da juna, ku haɗu, ku taimaki junanku, ku yi riƙo bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah ga baki ɗayan ku. Igiya ce ƙwaya ɗaya, Allah ya ce mu yi riƙo da ita. Kuma Allah ya hana mu rarrabuwa da kecewa da watsewa. Ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa Allah wa rasulahu wala tanaza'u. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku daina jayayya, in ji Qur'ani. Fatafshalu, in kuka yi jayayya sai ku samu fashal, sai ku samu rauni. Matukar kanku bai rabu ba, to za ku samu rauni, za ku watse, kuma kun ba wa abokin gaba dama ya zo ya faɗa da ku, ya yaƙe ku, kuma ya ci nasara a kan ku. Shi yasa ce wa tazhaba rihukum, za ku samu fashal, za ku samu rauni, sannan ƙarfin ku zai tafi. Za su yi ta ƙoƙarin su raba tsakaninku, dan in sun raba ku shine za su samu daman keta ku, su kwashe wancan, su zagi wannan, plus and minus. Haka ake wa musulmi tun daga kan malamansu har zuwa kan jahilansu. Sai su yi ta haɗa ku faɗa a tsakaninku akan abin da bai kamata ku yi faɗa akan shi ba. Sai bayan wata 2, wata 3, sai kuma ku dawo ku haɗu, ku tafi neman alfarma, ku haɗu wuri guda bayan da kun gama zagin junanku. Sun baza ku, sun yi nasara a kanku, sun keta ku, kuma su taimulkar ku akan wannan rauni naku, amma ba ku gane ba. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. In an ce ku haɗa kai, to dole ku yi haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin. Allah na tare da masu haƙuri. Ina gode wa Allah, ina neman taimakonsa, ina neman gafararsa, ina tuba zuwa gare shi iya tsawon zamani da lokaci, dare da rana da kwanaki. Ina neman Allah ya tsare ni daga sharrin kaina da munanan ayyukana, ni da nake muku magana da kuma ku da kuke saurare na har zuwa tashi alƙiyama. Ina neman Allah ya tsare mu da raba kai da watsewa da kecewa da zai sabbaba mana rauni da ƙiyayya da gaba a tsakaninmu. Duk wanda ya ɓata, ba wanda zai shirye da shi in ba Allah ba, wanda kuma ya shirye ba wanda zai batar da shi in ba Allah ba. Ya ku yan uwana, ina so na buɗe mana wannan huduba da ayar nan ta Ali Imran, aya ta 103. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, jami'an, mazan ku da matan ku, manyan ku da ƙananan ku, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Sun san da wannan ayar, shi yasa suka kawo muku abin da za ku watse, sai su kawo muku abin da dole sai kun raba ra'ayi. Amma masu hankali in sun samu bambancin ra'ayi, to ba sa mantawa da asalinsu. Ko cikin manyan 'yan siyasa a ƙasar nan suna faɗa cewa duk abin da za mu yi na siyasa, amma kowa dai ya san gidan uban shi, ma'ana kowa ya san makomarsa. Amma mutanen yau ba su gane wannan ba. Mutanen da da suke 'yan uwantaka, suke da ƙaunar juna, suna son juna, suna zaman lafiya, suna haɗuwa a kasuwa, suna kaza. Amma yanzu dalilin zuwan siyasa da za a yi zaɓe wata 2, wata 3 an yi an gama, wanda zai ci ya riga ya ci ya tafi, ya samu abin da zai samu. Kai kuma kana nan banza kana ta wahala. Ya zo ya barka da gaba da makocinka, gaba da abokinka, watakila wani ma a bashi makami ya je ya kashe wani, an ba wa wani ƙwaya ya je ya sha ya kashe wani, ko ya je ya ta'addanci. Ka je ka taimaki wani da in ka taimaka masa ma in ya cilla da gudu ba za ka sake ganin sa ba sai bayan shekara 4. Yanzu dai za su nuna suna son ku, suna ƙaunar ku, haka suke, cike suke da yaudara, sai wanda Allah ya kuɓutar. Amma wallahi suna ci sunan wani wai cika tsere, abin da suke kenan.
Mai wayo, mai hankali shine yake yin tunani da basira, ya san me yake. Dan me zan zo ina bauta akan wani? Dan me zan zo in lalata rayuwata akan wani? Akan me? Abinda ba aljanna ake nema akai ba, akan duniyar wani, akan ra'ayin wani. To masu hankali suna yin tunani mai zurfi, ba sa jefa kansu cikin fitina. Allah ya ce ku haɗu ku tuna ni'imomin Allah akan ku lokacin kuna da abokanan gaba. Wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a. An taɓa yin gaba ai. Ai da annabi ya zo ya tarar da mutane suna rayuwa ta jahiliya da gaba. Amma zuwan manzon Allah, zuwan musulunci, fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Allah ya hada tsakanin zukatanku. Ka duba malam, haɗin zukatan Allah ya hada, ba gangan jikin ba. Ni ko ni da kai yau sai mu haɗu mu taru, gangan jikinmu ne a haɗe, amma zuciyarmu ba a haɗe take ba. Shi yasa kowa yake baƙin ciki da ɗan uwansa, yake gaba da ɗan uwansa. Saboda me? Saboda ba zuciyarmu ce ta haɗu ba, gangan jikin ne ya haɗu. Kawai mitin muke haɗuwa muna yi tare, amma wallahi ba tare muke, zuciyarmu daban ne. Sai sifar kafirai ta hau kan mu, tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Gashi za gansu a tare, suna zuwa masallaci a tare, suna zuwa juma'a a tare, suna zuwa idi a tare, suna tafiya kasuwa a tare, suna zuwa ɗaurin aure a tare, ga kuna duk abin ku a tare kuke, amma wa qulubukum shatta, zukatanku a babbaje suke, ba daidai kuke ba. Kowa yana kullace da dan uwansa, daga dan bakin ciki sai dan hasada, sai dan kiyayya, sai dan gaba, sai wanda yake baya iya bacci saboda dan uwansa ya ci gaba, sai wanda yake bakin ciki dan wani ya samu nasara shi kuma ba zai iya jurewa ba, sai wanda yake kyashi, sai wanda yake kaza. Zukata sun lalace, babu ƙauna, babu soyayya da aka ce a so juna dan Allah babu. Da haka wallahi mu shirya wa zaman wahala matuƙar ba mu daidaita tsakaninmu muka ƙoƙarin gyara zukatanmu ba. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, da kuna ɗabi'ar gaba da kiyayya kuka zamanto ƴan uwan juna saboda ni'imar Allah, saboda ni'imar musulunci. Allah ya ce musulunci ya mai da ku ƴan uwa. Yaya aka yi aka ba ku makami kuna fada da juna? Yaya aka yi aka raba tsakaninku kuna kashe juna? Yaya aka yi kuke wa junanku habaici? Yaya ake wani baya kula wani? Yaya wani yake zagin malaminsa? Yaya wani yake zagin ɗalibinsa? Yaya wani yake zagin mai gidansa? Yaya wani yake kaza ɗin mai gidan shi? Asbahatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufra ya ummatal islam. Da fa kuna bakin gaba ne na wutar jahannama, dab da ku fada jahannama saboda wannan gaba da kiyayya da kuke yi da juna. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamo ku daga wannan kiyayya da gaba. Rabuwar kare gabar jahannama ce, fada da gaba da juna, kiyayya da juna, faɗin baƙaƙen maganganu, sharri da ƙage wa juna. Wannan ɗabi'a ce ta 'yan wuta, amma Allah ya kuɓutar da ku. Fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Wannan aya ta umarce mu mu haɗu, aljama'a, ta hana mu mu rabu. Ibn Mas'ud ya yi tafsirin wannan aya ce abinda ake nufi, ya ku mutane, alaikum bit ta'a wal jama'a, ku yi da'a, ku bi abinda aka ce ku yi fa, wal jama'a, ku haɗu wuri guda, shine abinda ake nufi. Abinda Allah ya ce ku yi, abinda Allah ya hane ku ku hannu. Allah ya yi umarni da ku haɗu, ya yi umarni kuma ya yi hani da ku rabu. Ya ce abinda kuke ƙi na haɗuwan nan da yin ɗa'a shi ne ya fi muku alkhairi akan abin da kuke so na rabuwa. Ana ta kiran ku ku haɗu, kun ƙi ku haɗu. Ya ce wannan ƙin da kuke yi na ku haɗu ku yi wa Allah ɗa'a ku samu albarka, shi ya fi muku alkhairi da son rabuwa, son watsewa, son faɗa da juna, son gaba da juna. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa da ni'imarsa ya umarce mu mai riko da igiyarsa da alkawarinsa da addininsa da ƙur'aninsa. Ya ce mu samu al'ilfa wal mahabba wal ijtima, mu haɗa kai, mu haɗa kawukanmu, mu so juna, mu dunkule wuri guda. Kuma ya hana mu akan attafarruq. Ya ce mu tuna ni'imomin Allah akan mu, da muna watsi ya haɗa mu. Ya ce waɗanda suka yi imani da Allah suka yi riko da igiyar Allah, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, da sannan Allah zai shigar da su cikin rahama tasa da falala, kuma zai shirye da su ilaihi siratan mustaqima, zuwa hanya wacce take daidaitacciya. Hadisai masu tarin yawa sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke umarni da mu haɗa kanmu, ya al'ummar musulmi, ku haɗa kanku ko kuma ku watse, abokanan gaba su keta ku.
Saboda rauninku ko tsoronku ba sa ji, suna faɗa ƙarara ba sa son ku, ba za su yi ku ba, ba za su zaɓe ku ba, ba za su kaza ba. Amma duk da haka akwai wanda suka makale musu a cikin ku, kuna kuma bin su, suna ɗaukan makami suna yaƙar ku, ku kuma kuna cewa kuna son su. Sun dunkule, sun narke waje guda, ko kuma kun watse kun baje saboda son duniya, saboda son mulki, saboda son jin daɗi, saboda kaza. Kun yadda ku saba wa abin da Allah ku ya ce ku yi, ku gamu da kaskanci da wulakanci a rayuwa, ku faranta wa abokin gaba, ku biya masa bukatarsa. Abdullahi dan Mas'ud, Abi Huraira ya ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lalle Allah ya yarda muku da abubuwa guda uku, kuma yana fushi a gare ku da yin abu guda uku. Allah ya yarda muku ku bauta masa, kar ku yi shirka da shi da komai, ɗaya. Abu na biyu, Allah ya yarda muku ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗayan ku, wa an ta'simu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wannan shine abin da Allah ya so ku yi. Sannan kuma duk wanda yake shugaban ku, ku yi mai nasiha, wa antu nasihu man wallahu Allahu amrakum, ku yi masa nasiha wanda duk yake jagoran ku ne. Sannan baya son abubuwa guda uku gare ku: musu, jayayya, kila wa kala. Yau abin da muke ciki kenan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ce kaza, wannan ya karyata wannan. Har na ga wani bawan Allah saboda jara'arsa ya ɗauko maganar wani malami a cikin wannan hayaniyar ta siyasa, malamin addini mai wa'azi mai da'awa, ya yanke maganar sai da ya faɗa sai ya ce malam ƙarya kake yi, kai maƙaryaci ne. To yanzu al'ummar da za ta iya buɗe baki ba jin nauyi ba kunya ba tuna aikin da wannan malamin ya yi, kaddara ya yi kuskure, kaddara ya faɗi labarin da yake ba daidai ba ne, kai a matsayinka na mabiyi za ka iya buɗe baki ka nuna malaminka da hoto, ka ɗauki hotonka, ka ɗauki hotonsa, ka nuna duniya ka ce ƙarya kake yi. Irin waɗannan mutane da annabawan Allah suna nan a duniya ma haka za su yi ta ƙaryata su. Haka malamai suka faɗa. Duk wanda ya biyayya ga malamai a wannan lokaci, ya bi su, ya musu da'a, to inda Allah ya kawo annabawa ma da manzanni zai bi su, zai musu da'a. Duk wanda kuma ya yaƙe su, ya faɗa da su, ya gaya musu magana ba daidai ba, to irin waɗannan mutane su ne waɗanda idan Allah ya kawo annabawa ma su za su yi faɗa da annabawa. Kar ku yadda da duk tsarin da zai zo ya sa ku ku rabu da jagororinku zuwa gidan aljanna, kar ku yadda da shi. Manzo Allah ya ce kada a yi kila da ƙala, musu da jayayya ma an hana. Wane faɗa, ni na faɗa, kai ka faɗa, kar a yi. In wani ya faɗa wani ya janye wani, shikenan. Kasratu su'ali, yawan tambaya da roƙo ba a so. Ida'atul mal, tozartar da dukiya, almubazzaranci da kuɗi, wasa da kuɗi, saboda mutum Allah ya hore masa ya tawwasa rere da dukiya. Annabi baya son wannan, Allah ya hana, hadisin Imam Muslim. Yan uwana, duk wanda ya dubi a halin da al'umma take ciki a yau zai ga abun baƙin ciki da damuwa da wannan al'umma ta faɗa. Da a tarihi wato al'umma tana cikin izza, tana cikin ɗaukaka, amma yau ta faɗa cikin kaskanci da wulakanta. Mutane sun ƙaurace wa sunna, sun kama bid'a. Da Allah ya ba su nasara, yanzu kuma sun zama cikin taɓaɓɓu, sun ɗauko hanyar taɓewa ta khadul. Da suna da wahida da jama'a, yanzu sun fada cikin tafarruq da tasharzum da sauran abubuwa wanda Alƙur'ani ya ta yi mana bayani, amma mun watsar da karantar Alƙur'ani a bayanmu. Mutane sun watsar da al'ada wa ta'alimin Islam, ladubba da karantarwar musulunci. Mutane sun wayi gari yanzu ba Ƙur'ani da hadisi ake koyi da shi ba, Turawa ake koyi da shi, ko kuma wasu mutanen banza da suka shahara da aikin banza. Yayin da al'ummar musulmi ta wayi gari sai dai ta koyi da bature, ta koyi da kafiri, ta koyi da arne, ta koyi da mara addini, ai wannan al'umma ta yi asara, ta kuma taɓe. To wannan shine yanayin da muke ciki yau. An nesantar da mutane da koyi da tarihin malaman ƙwarai da sahabban annabi da karantarwar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. Mun nuna wannan ƙauyanci ne, ba shine daidai ba. Mun ɗauki wata rayuwa wacce take akan kumfa, rayuwar da take ba ta da dahir, ba ta da tabbas, rayuwar ƙarya, rayuwar yaudara, rayuwar cin amana, rayuwar haɗin baki ba haɗin kai ba, ba haɗin zuciya ba.
Muka ɗauke ta muka riƙe, muka ce da su za mu yi koyi, amma ba mu koyi da abin da Annabi ya zo mana shi ba. Dole mu gamu da ɓacin rai da kuma da damuwa, da damuwa mai tarin yawa. Mun karkata zuwa ga maƙiya Allah, suna ta koya mana ladubbansu da suke rugurguje tarbiyyar musulunci. Mun yadda da ƙasƙanci, mun ƙi mu ɗauki ɗaukaka, mun ɗauki alhawanu wa zullati wa saghar. Wala haula wala quwwata illa billah. Yan uwana jama'ar musulmi, ku haɗa kawo kanku, kar ku raba kanku. In ku ba ku yi ba, maƙiyanku za su yi. Illa ce guda kamar haka: duk lokacin da musulmi ya riƙe Allah, to ya fi ƙarfin abokin gabansa. Ku riƙe wannan, haka yake a rubuce a tarihi. Umar Ibn al-Khattab, an je wani yaƙi, an dawo an ci nasara, musulmi sun yi nasara, sai fashe da kuka. Sai aka ce, ya Umar bin al-Khattab, khalifata Rasulillah, yaya kake yin kuka a lokacin da Allah ya yi wa musulmi nasara? Ya ce, wallahi ba ina kuka ne don Allah ya ba mu nasara ba, kuka nake yi saboda na ga ba mu da yawan makami, ba mu da yawan al'umma, amma ga mutanen nan sun tara duniya, sun tara kaza, amma Allah ya ba mu nasara da iko a kansu. Gashi mun yi galaba, yau mun dawo mu'azzazina mukarramin, muna cikin izza, muna cikin karama. Me yasa muka samu wannan? Yace saboda mun bi Allah ne, sai Allah ya danne masu ƙarfin nan, sai ya dora mu mu masu rauni da ƙarfin imani, muka ci nasara a kansu. Yace ina jin tsoron ranar da ya takhalla fil muslimuna an dinihim, za a wayi gari musulmi su bar addinin su, su bar karantarwar manzan su, su bar tarbiyyar musuluncin su, sai Allah ya juya wannan nasarar ta tashi daga hannun musulmi ta koma hannun abokanan gaba. Su wayi gari suna takalewa musulmi hanci, musulmi bai isa ya magana ba, su faɗi magana akan musulmi, musulmi bai isa ya mai da martani ba. Don saboda me? Saboda ya bar addininsa, ya bar tarbiyyarsa, ya bar koyarwarsa, ya ɗauki wani abu na duniya. Sai Allah ya fifita abokin gaba akan shi. Lokacin da aka zo wani bai da gaskiya, wani bai da gaskiya, to kun san waye yake nasara? Mai ƙarfi. Wancan bai da gaskiya, wannan bai da gaskiya, wannan bai riƙe addininsa ba, wannan ma bai riƙe addini ba. To a lokacin Allah zai bar waye mai ƙarfi ne, wanda yake da power. To za a zo lokacin da na rantse da Allah, wanda ya fi ku ƙarfi, ya fi ku dabara, shi zai rinjaye akan ku, saboda kun watsar da karantarwa addinin ku da musuluncin ku. Duk abin da kuma zai raba ka da malaminka, da mai da'awarka, da annabinka, da sahabinka, ya haɗa ka da duniya, ka zo kana bautar duniya, ka manta da shari'a, ka manta da musulunci, wallahi ba alheri ba ne gare ka, ya kai dan uwana. To Umar yayi kuka ya ce kada a zo wannan lokaci da musulmi za su bar addinin su, Allah ya ɗaura abokanan gaba a kansu su yi nasara, saboda mun yi rauni, ga mu a raye amma a mace, izzar da Allah ya ba mu babu ita, saboda mun zubar da duk abin da aka ce mu yi saboda son wannan duniyar, kuma gashi ta ki samuwa. Idan mu ya rufe sai duniya, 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 kuma Allah ya hana mu duniyar, ba mu same ta ba. Wanda yake ganin ma ya same ta, shi ma ya gagara samun sa tamun ta, har yanzu bai ji ya gamsa yana da ita ba. Kuma shi ita alƙawarin duniya aka ce duk wanda yake neman ta har ya mutu baya samun ta, har ya mutu da bakin cikin bai same ta ba yake, kuma ko da ya fi kowa wadata, ba a koshi da ita, haka take wallahi. Kana albashin 5,500, ka nemi a ƙara ma ka koma 10,500, sai ka nemi a ƙara ka koma 50,000, sai ka nemi a ƙara ka koma 100,000. Daga 100,000 kuma za ka fara rikito kayan yan 200,000 kana sawa, matarka ita ma ta canja sha'aninta, kai ma ka dura, kai ma ba daidai ba ne kake, shikenan sai ka rena wannan 100,000. Amma da shekara 3 kana rayuwa akan 7,500 ko 20,000 ko 30,000, amma kai din ne yanzu dai, amma baka yadda da yadda Allah ya ajiye ka ba, saboda ka sanya wa kanka buri. Ka ce sai ka hau motar dubu kaza ta miliyan kaza, alhali za ka iya haƙura da ta 100,000 kaza, amma baka yadda ba, kana ganin kai kaskanci ne gare ka ka hau irin wannan motar, kuma matsayinka bai kai ba, amma ka ce sai ka kai. Ka ce sai ka gina gidan dubu miliyan kaza, alhali baka da wannan ƙarfin. Da haka za ka yi ƙarya, haka za ka yi sata, ka bi 'yan siyasa, ku yi handama, ku yi yaudara, ku ji abin da za ku tara duniya, ka gama tarawa kuma ka zo ka mutu, abin ne ka a banza, ka sha duka wallahi. Kuma duk abin da ka tara, kana ganin ka tara, sai ka tafi ka bar shi. Wannan motar da kake hawa mai tsada da kake abin da, wallahi ko kabari ba za a kai ka da ita ba. Ka gaya mun a garin ku alhajin da yake hawa mota miliyan 20, 30, 40, 50, babbar jip, babbar kaza, mai kaza, akwai wanda da ya mutu aka kwantar mai da kujerar baya aka ce bari a sa gawarsa? Wallahi bai isa ba. Na rantse da Allah, a kori kuri za su kawo su dora ka. Ka gaya mun waye tafi da shaddarsa mai shegen tsada da ya ninka, Wanda sai ya ja kunnen mai wanki, kai karka mun wasa da riga. Wannan rigar idan ka mutu wallahi ba za su rufa maka ita ba, magada sun ɗauke ta tuntunin. A alawayyo wani farin kyalle wanda ko ɗinka shi a riga ba a shi za a naɗe ka a saka. To me a ciki? Wannan matar taka da kake mutuwa a kanta, da 'ya'yanka da kake mutuwa a kansu, Allah Allah suke a ɗebe ka daga gidan saboda ka mutu, ka zama gawa, ka zama abun tsoro. A je a binne ka a rami, su zo su gama kukansu na kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, su gama shishsheka, sai kuma a zo a gama rabon gado. Daga yarinya karama tana magana, wallahi tallahi gidan babana miliyan 50 ne, wallahi sai an raba mana wani. An manta da kai, ana lissafin gidanka za a raba shi. Ana faɗa da matarka da uwarta da kishiyarta da waye ɗinka akan ɗan abin da ka taɓa kabari, baka gina komai ba, komai baka yi ba. Gashi nan za su zo su rabe. Wata 2, 3, 4, 5, 6, shekara ɗaya 'ya'yanka sun manta kabarinka. Na rantse da Allah, gashi nan makabarta nan ana binne mutane. Shekara ɗaya in baka je guri ba, ciyawa ta cinye, an manta da kabarinka. Waye ma zai kula da kai ya zo ya kawo ma ziyara? Wannan 'ya'yan naka da kake gani, da wannan matan naka, da wannan kannanka, da waye, in ka gama, in fa ka mutu, ka mutu, labarin ka an gama, an rufe shafin ka. In gaya maka gaskiya, nan abin da ka bari za su kasame shi kawai su ci gaba da rayuwarsu. Ina wane ya tafi, Allah ji kansa, an gama, an shiga wani labari ba kai ba. Akan me zaka zo ka lalata rayuwarka baka gina lahirarka ba, dan uwana? Wannan abin da ya shafi gidanka da iyalinka kenan, ballantana abin da yake na waje, na waje, na waje ya lalata maka kiyamarka. Da ka ku yi riko da haɗuwar kai, kar ku watse. Masu magana suna ta magana cewa wannan al'umma yau abin da ya fi dacewa a kanta shine ta zamanto tana da ƙarfi guda, ta haɗa kanta, ta haɗa tunaninta da hankalinta. Lokacin da al'umma ta haɗu ta ce za ta yi abu guda, za ta yi haƙuri da junanta, to a lokacin za ta samu nasara. Yasa Allah ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashin su waliyan sashe, suna son juna. Wai irin wannan rayuwar ake so, in so ka, ka so ni malam, dan Allah. Ka ji kana so na, in ji ina ƙaunarka, ba dan na baka wani abun duniya ba, ba dan ka bani ba. Ba'duhum awliya'u ba'd. Ba wani bambancin jam'iyya, ba wani bambancin kabila, ba wani bambancin sana'a, ba wani bambancin certificate, ba wani bambancin gari, ba wani bambancin launin fata. Ba'duhum awliya'u ba'd. Sashin suna son sashi. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Suna umarni da kyawawa, suna hani akan munkari. Haka ake so mu rayu irin wannan rayuwa ga baki ɗaya. To amma ya late. Kuna tsayar da sallah a wuri guda. Kuna jin da aka ce ku ta zuwa juma'a kuna sallah wuri guda. In Allah ga dama ba zai ce kowa ya juma'a sa gida ba. Akwai wata manufa da aka ce ku zo ku yi sallar juma'a. Me juma'a? Sunan daga jama'a ne ai. Aljumu'a haɗuwa. Ana so ku haɗu ne, amma ku zo ku yi sallar juma'a gaba ɗayan ku zukatan ku a baje, a watse, kowa baya son kowa. Kawai an zo an haɗu ne. To me amfanin haɗuwar da muke a juma'a? Me amfanin haɗuwar da muke a idi? Me amfanin haɗuwar da muke yi a wurin ɗaurin aure da suna? Me amfanin haɗuwar da muke yi a taron unguwa? Me amfanin haɗuwar da muke kaza? Ba ma iya yin wani abu guda ɗaya mu kadai. Muna kallo gashi nan bala'i yana tunkaro mu. Ina shaida muku, ina maimaita muku, kun ga wannan zaɓe-zaɓen siyasar da ake demokaradiyyar nan, kun ga mutanen nan, kun ga kiristocin nan, kun ga sun ɗanɗana sun gani. A je a dawo, a je a dawo, wata rana sai sun ɗaga ku sama sun buga ku idan ba ku haɗa kanku ka zauna ba wallahi. Kuma ba yadda za ku yi, saboda su sun yadda sun haɗa kansu. Kiristan Jos, Kiristan Maiduguri, Kiristan Bauchi, Kiristan Kano, Kiristan Jigawa, Kiristan kaza, yana ɗaukan umarni a wajen ƙungiya ɗaya ta ce kaza za a yi kuma ya yadda. Ko ba zai karɓi kwabon kowa ba, umarnin da aka bashi shi zai yi. In suka haɗa kansu wallahi sai sun yi nasara akan ku, matuƙar ba ku daidaita kanku ku gyara ba. Ku bar gadara, kuna da yawa, kuna da haihuwa, kuna da kaza. In dai za a je a dawo sai sun kwashi wasu a cikinku. A cikinku za su kwashi wasu da za su zo suna musu kamfen, suna taimaka musu, su gwabcere, su ɗebe ku, kuma su zo su danne ku. Gashi nan dai kuna gani zahiri, a takarda suke rubuta, ba wani ɓoye-ɓoye ba. Da ne ake mitin ana ɓoya, yanzu ƙungiyar kan takarda take bugawa a yaɗa, kowa ya gani ga abin da suka yanke shawara, ga abin da za a yi. Yan coci kaza ku yi kaza, ku yi kaza. Ku kuna da wata ƙungiya, ku kuna da wani shugaba, ku kuna da wanda zai ba ku umarni ya ce ku yi kaza ku musulmi. Shi ma bai isa ba, matsoraci ne, yana tsoron kar ya ce kaza da sunan musulunci a ce ai yana son addini. Bala'in da ya shafe mu ya dame mu kenan yau.
Wanda zai jagorance ka ya ce ku yi kaza kuma a haɗu. In ba an kowa ya fito ya zare ba, ai ba za a daidaita ba. Amma mu kullum musulmi a cikin rauni muke, a cikin baya muke. Ina jiye mana tsoro da tausayi abin da zai iya samun mu matuƙar ba mu haɗa kawo kanmu ba, ya al'umma musulmi. Ba magana baki ko fari, ba magana ɗan kudu ko ɗan arewa, ba magana ɗan jam'iyya kaza ko ɗan jam'iyya kaza, ba maganar bafulatani ko bahaushe, ba maganar ɗan boko ko basarake, ba magana duk kalmar la ilaha illallah. Wannan musuluncin na ya kamata ta dunkule mu, mu nemi me ya kamata mu yi don mu tsira da mutuncin mu. Duka wannan abin da ake gaya muku harka ce fa ta duniya. Kar a sha wahala a duniya ake gudu. Mu yi abin da za mu samu inganci, 'ya'yanmu su yi karatu lami lafiya. Mu yi abin da za mu samu nasara, arzikin ƙasarmu a raba da mu. Mu yi abin da za mu samu alheri, 'yan kasuwanmu su samu 'yanci su yi kasuwa, su ma su ji cewa a ƙasarsu suke rayuwa. Mu yi abin da 'ya'yanmu za su shiga jami'o'i su yi karatu su samu matsayi. Shi ne fa abin da ake cewa ku haɗa kan don ku nema wa jikokinku da tattaɓa ku 'yanci nan da shekaru masu zuwa, amma ba ku gane ba. Kun haƙura da abin da za a ba ku yanzu yanzu, cap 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 cap, 'ya'yan kaji ku cinye, ku jefa al'umma ku cikin bala'i. Allah tabaraka ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Mu'mine fa 'yan uwan juna ne. Ku gyara, ku kyautata 'yan uwantakanku da abokantakanku da zamantakewan ku. Ji tsoron Allah don ku samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Musuluncin nan ya ce mu haɗa kai ne saboda wasu abubuwa namu fa duk a haɗe suke. Na farko dai an ce mu yi tauhidi. Me tauhidi? Kaɗai ta Allah. Duk kowa gaba ɗaya yadda Allah ɗaya ne. To ku da kuka zama kuke da Allah guda ɗaya, me yasa za ku raba kanku ku watse? Ku bari wani abun duniya ya zo ya raba ku, ya mantar da ku asalinku da addinin ku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Annabi mu fa ƙwaya ɗaya duk duniyar nan gaba ɗaya, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai dan me? Dan mu zama al'umma guda ɗaya. Muhammadur Rasulullah. Ko wani mutum ya shiga ƙarƙashin wannan aya Rasulullah nan, kowa ya shiga, da Bafulatani da Bahaushe da Bateri da Ibo da Inyamuri da Bayarabe da Bamaguje, duk kowa in dai mai sallah ne. To annabi Muhammadu annabinka ne. Ka karɓi saƙo daga gidansa, ka karɓi saƙo daga ofishinsa. Kuma in an kawo magana annabi, ajiye magana kowa ake yi. Da an ce ma ga abin da annabi ya ce, to sai ka ce ka zaɓi na annabi in fa kana son zaman lafiya, in kuma ita ma al'umma tana son zaman lafiya. Amma in ba a yi haka ba, to a shirya wa wahala da tashin hankali, kuma Allah ya kiyaye. Littafin mu ƙwaya ɗaya shine Alqur'ani. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Addinin mu ƙwaya ɗaya, inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Qur'ani nan shi shi kadai ne. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun lima bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. القبلة مقدادة فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا. الأمة قيادة أمة واحدة وإن هذه أمتكم أمة واحدة. الله يقول وأنا ربكم فاتقون. Waɗannan abubuwa gabaki ɗaya suna nuna mana wajibcin larurantuwar mu zauna lafiya, mu haɗu da junanmu don mu yi abin kirki. In ba mu haɗu ba, muka yi haƙuri da junanmu ba, to wallahi za mu sha wahala. Kada Allah ya nuna mana wannan wahala. Ku tuna ya ku yan uwana, an yi muku waɗannan maganganu ne da faɗakarwa saboda ƙalubalen da yake fuskantar mu a cikin wannan al'umma. Yanayin da muke ciki, abin da muke fuskanta, utterances, furuci da muke ta ji na abokanan zama da maƙiya, abokanan gaba, da na fili da na ɓoye. Wallahi ya kamata mu ƙara yin tunani, mu ƙara duba bayan duba, mu leƙa mu gani, mu ga me ya kamata mu yi. Manyan mu su tsaya su yi wa kansu kiyamun laili, Manyan nan namu, ku sani kuna da girma ne da matsayi saboda kun riƙe musulunci, musamman sarakuna. Akwai wajibi a kanku na ku kula da addinin al'ummarku, kuma wajibi ne duk basarake yantami an yantami ila islam, ya karkata zuwa ga musulunci, ya daina jin tsoron bayyana kimar musulunci da al'ummarsa. Ka duba fa, kan kowane basarake fa rawani ne, rawanin musulunci, babbar riga ta musulunci, al'adun musulunci, abubuwa na musulunci. Aka ce a muku da'a, aka ce a bi ku, aka ce kaza, aka ce kaza. Amma a wayi gari ba za a iya fitowa a bawa addinin Allah kariya akan wani abu da ake ga al'umma za su halaka ba. Sai mutum ya wayi gari yana jin tsoron ya yi wani abu na musulunci ko ya danganta kansa ga musulunci, alhali kuma wannan kujerar ta sarauta da kakanninsa da iyayensa da suka gabata duk saboda albarkacin musuluncin ne, kuma shi ma dan musuluncin ne. Ai ba kujerar demokaradiyya ba ce, ai ba zuwa aka kada ƙuri'a aka zaɓi mutum ba. Ai addini ne aka duba da kyawawan al'adunmu. To amma ya zama musulunci is absence a cikin gudanarwarka da tsarinka, a'a, ranka dai ya kamata a sake dubawa, a duba wannan addinin, a taimaka masa, a jawo mutane kusa, a ɗora su akan tarbiyya islamiyya. Ku rinka zuwa tarurrukan musulunci, ku rinka ƙarfafan mabiya akan musulunci, ku nuna wa duniya ko fa musulunci kuke yi wa da al'ummar ku, kuna taimakon su, kuna agaza musu. Wannan al'umma wallahi target shi shine mustahdafa. Ko mun sani ko ba mu sani ba, wallahi mu target ne. Kuma duk abin da aka ce target, an saita shi, a harbe shi ta nan, a harbe shi ta nan, a harbe shi ta nan. Idan yau an kauce, gobe ma an kauce, jibi ya daɗa kaucewa, gata a kauce, wata ran fa an harba za a same shi. Yanzu duk wanda ya san ana neman sa bai kamata ya kimtsa ba. Ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ku sani sunnar Allah alkauniyya, Allah ya riga ya kaddara a rayuwa ta yau da gobe, al-ijtima'u quwwa, haɗuwa wuri guda ƙarfi ne. In dai kun haɗu kun yi haƙuri, ƙarfi ne. Alfurqatu daf, rabuwa kuma rauni ne. Kuma wannan duniya ma ta tabbatar da haka, ba sai an ja maka aya ko hadisi ba. Don wanda yake so ya samu nasara akan abin da ya sa gaba, to ya nemi abokin taimako. Amma mu sai dai mu watse, mu sai dai a ta watsa mu, mu sai dai a ta kace kace da mu, mu sai shikenan mun waye gari ba wani mai daraja a idan mu, mu musulmi. Yanzu dan Allah wannan rayuwar ta yi daidai? Ba mu da wani mutum guda ɗaya yau a Najeriya da zai ce mana ko musulmi ku yi kaza mu yi. A jihar mu ba mu da wani wanda zai buɗe baki ya ce ko musulmi ku yi kaza, su kuma waɗancan suna da shi. Kuma mu ce wai muna so mu samu nasara. To ai Qur'anin da ya ce mana mu bi mu bari din, ba mu bi shi ba. Ina jin tsoron lokacin da zai zo mun watsar da Alƙur'anin nan, wasu su zo su yi nasara a kanmu. Yanzu haka za mu yi ta tafiya, an bar mutane a cikin rudu, sun rasa inda za su je, yaya za a yi, ya za a yi, kowa ya rasa ina zai kama. Sai sallah ta zo mu ɗauki sallah mu rataya mu tafi mu je mu bi liman, amma liman bai da kimar da zai iya ce mana mu yi mu yi ko mu bari mu bari. Ba mu da wani sarkin musulmi, ba mu da wani basarake a jihar mu, ba mu da wani shugaba a ƙasar mu da zai ce ku yi ku yi, kuma muna sallah, kuma addini ne koyar da wannan. La wallah, la wallah, la. Da ka haɗuwa ƙarfi ne, rabuwa kuma rauni ne. Kuma wanda ya fi dacewa su haɗa kansu, ba wai akan siyasa kaɗai ba, a'a, akan rayuwarsu ta gobe. Ko kasuwanci za ku yi a kasuwa, in kuka haɗa kanku kuna da ƙungiyar kasuwa mai ƙarfi, to kun fi samun yanci, ko gwamnati bata isa ta tunkare ku ta zo muku da wani abu na son zuciya ba. Amma in kun baje fa, sai a keta ku, sai a yi abin da aka ga dama a kanku. To haka rayuwar take. Ko manoma ne in suka haɗu suka haɗa ƙarfi, sai sun fi samun ruwan da za su yi wa gonakinsu bayi, su samu ƙarfi da fawa su ce a yi musu kaza a yi. Amma in suka watse, to ba ku da nasara a cikin al'amuranku. Da haka masu gaskiya, in dai kuna da